Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji sojojin Najeriya sun fara bincike jami'an da ake zargi da yunkurin juyin mulki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Masu shirin juyin mulki sun riga sun zaɓi ranar da za su aiwatar da shi, kuma suna ci gaba da tattaunawa lokacin har tsarin su ya rushe, inji Premium Times. Hukumar sojojin Najeriya ta kafa kwamiti domin bincike kusan jami'ai 20 da aka tsare bisa zargin shirin kifar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Jaridan Sahara Reporters ta ce ta fara bayyana labarin cewa jami'ai 16, ciki har da wani brigadier general da wani kanal, an kama su ne ƙarƙashin watan Satumba bayan samun bayanan sirrin cewa suna gudanar da taruka a sirrance tare da nuna rashin jin daɗi da gwamnatin yanzu. Labarin gaskiya ne, in ji wani majiyar soja da ya tabbatar da batun ga jaridan Premium Times. Tuni an kara kama wasu bayan waɗanda aka kama tun farko. Majiyar ta bayyana cewa jami'an sun shirya juyin mulki mai zubar da jini, inda wasu manyan jami'an gwamnati da aka shirya kashe su. Masu shirin juyin mulki sun riga sun kayyade ranar da za su aiwatar da shi, kuma suna ci gaba da shawarwari lokaci da labarin ya zube, in ji majiyar. Bayan an gano wannan shirin, gwamnatin tarayya ta shiga firgici saboda rundunar soji ta sha tabbatar da biyayya ga gwamnati da kuma hukumomin fararen hula, in ji jami'an. Saboda wannan tsoro ne gwamnatin ta soke bikin ranar yancin kai a ranar 1 ga watan Oktoba, domin biki ne na sojoji kuma ba sa son ɗaukar wani haɗari. Majiyar ta kara da cewa an kafa wani kwamitin bincike daga rundunar soji domin bincike abin da aka bayyana da rashin jituwa da karya ka'idodin aiki. Har yanzu ba a bayyana sunayen membobin kwamitin ba, amma majiyoyin sun tabbatar da cewa rundunonin sojoji uku, sojan kasa, sojan sama da sojan ruwa, tare da 'yan sanda da hukumar DSS, duk suna da wakilai a cikin kwamitin. Wani majiyar soja ya ce kwamitin ya fara zamansa tun makon da ya gabata, amma ya ke ya bayyana inda a gudanar da zamar. Ko da yake hedikwatan tsaron kasa ba da tabbatar da juyin mulki kai tsaye ba, mai magana da yawunta Brigadier General Tukur Kusau ya ce a ranar 4 ga watan Oktoba ana bincike jami'ai 16 saboda rashin jituwa da karya ka'idodin aikin soja. Sai dai wasu majiyoyin soja sun tabbatar wa Premium Times cewa kamun jami'an yana da nasaba da zargin shirin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Bayanai sirri sun nuna cewa akwai shirin tayar da hankali a cikin gwamnati, in ji wani jami'in soja. A rawaito cewa wasu jami'ai sun gudanar da taruka don tattauna yiwuwar juyin mulkin. Wannan ci gaban ya faru shekaru guda bayan wasu 'yan Najeriya suka yi zanga-zanga rashin jin daɗi da karin wahala tattalin arziki, inda suka yi kira a yi juyin mulki. Hakan kuma lamarin ya faru jim kaɗan bayan kafin juyin mulki a ƙasar Madagascar, wadda ya zama na tara a nahiyar Afirka tun a shekarar 2020. Banda gaisuwar girmamawa a filin jirgi, babu wani babban biki da a gudanar tun bayan gano shirin juyin mulki, in ji wani jami'in. An tsare waɗanda ake zargi a wani wurin soja da ba a bayyana ba a Abuja. A cewar mai magana da yawon rundunar tsaro Janar Kusau, binciken farko ya nuna cewa korafin jami'ai da ake tsare da su ya samo asali ne daga tsayuwar ci gaba a aiki da kuma faduwar jarabawar haɓaka makami. Har yanzu Janar Gusau bai amsa saƙon rubutu da aka tura masa ba don jin ra'ayinsa kan batun juyin mulki, kan batun zargin juyin mulki, har sai a cikin sanarwar da ya fitar a ranar 4 ga watan Oktoba ya ce bayan kammala bincike, duk jami'an da aka kama aka samu da laifi za su fuskanci hukunci bisa tsarin doka na soja domin tabbatar da gaskiya da kare martabar rundunar sojin Najeriya, in ji Premium Times. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.